Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zafin fitan fitsari akwai abubuwa da suke kawo shi. Na farko, idan fitsarin ya kasance ya ƙi fita, wato idan ya kasance akwai ciwo a cikin mafitsara da ya hana fitsarin fita, to idan ya zo fita ɗin zai yi zafi. Na biyu, idan fitsarin ya kasance akwai cututtuka na mafitsara, kama daga kidney ko ita kanta mafitsarar, wato bladder, idan akwai cututtuka na infection haka wanda suka sa fitsarin ya kasance ya yi nauyi, shi ma sai fitsarin ya kasance mai zafi. Sa'an nan kuma akwai wata ɗanyantaka wacce take a hanyar mafitsaran, idan ya kasance an samu rashin ta, shi ma fitsari zai zo mai zafi. Abubuwan da suke samar da rashin wannan ɗanyantaka ta mafitsara abubuwa ne kamar yawan yin jima'i. Idan mutum yana yawan yin jima'i, za ka same shi yana fama da zafin fitar fitsari. Sai a je a ta cewa infection da sauransu, bayan shi a exactly wannan lokacin ba maganin infection yake buƙata ba, yana buƙatar magani ne da zai dawo da wannan ɗanyantakar tashi. Shi yasa sai ta cewa na sha magani, na sha magani, har yanzu zafin fitar fitsarin nan bai daina ba. So haka nan daga cikin abin da yake rasar da ɗanyantakar ita wannan mafitsaran, akwai ƙuraje da suke fitowa a hanyar mafitsaran. So menene ake so mutum ya yi idan yana da wannan ciwo? Kamar yadda aka riga aka sani shine ana so a kiyaye yawan yin jima'i. Mai fama da wannan ciwon da farko ya kiyaye yawan yin jima'i, sannan ana so ya yawaita mu'amala da kayan marmari, musamman wato wannan kankana, musamman kankana, musamman kankana. Kada manta da subscribing, I liking, I sharing, I comment. Ga duk mai buƙatar magani wanda muka haɗa a dangane da wannan ciwo, insha Allah zai iya tuntuɓar mu a cikin namban waya wanda take gaban shi.